نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Al'adab al-Mufrad na al'imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 197, babi na 628, hadisi mai lamba ta 300,000. Babun zabhul hamami, babu magana akan yanka. Wasu kan ce kurciya, wasu su ce tantabara, wasu ce hasbiya. Wace ce fijin ne? Tantabara. To ita ce dai ake fassara ta da hamama. To wannan sun mai da shi kamar caca ake da ita a lokacin, ana wasa da ita, ba wai ana yin ta ne don kiwo ko don ci ko don wani amfani ba. Suna wasanni da su ne, kuma wasan yana ɗauke musu hankali ga barin ambaton Allah da kula da sallah. حدثنا شهاب بن معمر قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يتبع حمامة. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum yana bin tantabara. Allah sai ce: shaitanun yatba'u shaitanatan, shaiɗan yana bin shaidaniya. Ma'ana qauluhu shaitanun, ya ce sammahu shaitanan. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kira wannan mutum shaitan? Mala ya ce limuba'adatihi anil haqq, saboda ya bar gaskiya, washtigalihi bima la ya'nihi, kuma ya shagala da wasa. Ash-shaytanu min ash-shatni, wash-shatanu al-bu'd anil khairi. Ko shi shaitan da ake kiransa shaitan saboda yayi nisa. Da haka kalmar shaitan lugatan tana nufin ka nisanta daga abu. To wannan da aka kira shaitan ya tuba'u shaitanatan, wato ana nufin ta ɗauke masa hankali, yana wasa da tantabara ko da kuciya ko da hasbiya, ta ɗauke masa hankali, ya wato yi wasa da addininsa. Domin a da addini shine babban jarinsu. Duk abin da zai wasa da addini ba sa wasa da shi. Mu ne yanzu muke da raran lokaci, ka ji mutum yana cewa wallahi na rasa yau me zan yi. Kai da kake fuskantar kabari, wai baka san me za ka yi ba. Kai da kake fuskantar lahira, wai baka san me za ka yi ba. Kai da za a yi maka tambaya uku a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, wai baka san me za ka yi ba. Kai da za a yi maka tambaya huɗu a gaban Allah, an ilmihi fi ma amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu fi ma anfaqahu, wa an jismihi fi ma ablahu, wa an umrihi fi ma afnahu. Allah sai ya tambaye ka duk dukiyar da ka samu, yadda ka tara da yadda ka kashe. Sai ya tambaye ka ilimin da ya baka, kai aiki da shi. Sai ya tambaye ka minti minti, sakan sakan, awa awa, kwana kwana, sati sati, wata wata, shekara shekara, sai ka masa bayanin duk abin da kai a ciki. Kuma sai ya tambaye ka akan lokacin ka yadda ka bata shi.
Ko mutum ya kaji yana cewa ya rasa me zai yi. Da haka mu ɗan yi wasa, sai a shagala da wasa. Ba hana wasa ba, amma kai ya yawa wanda zai mantar da mutum ambaton Allah. Yace ya tiba'u shaytanatan, da ya ce summiyatil hamamatu fil hadisi shaytanatan, an kirawo kuciya ko tantabara a wannan hadisi shaydaniya, li'annaha awrasat tabi'aha al-ghaflata an zikrillah, saboda wanda ya shagala da wasa da ita ta ɗauke masa hankali ga barin ambaton Allah. Akwai ruwa da ta zo manitta ba a sai da gafala, wanda ya shagala da farauta to zai gafala, ma'ana ba zai samu lokacin da zai yi abin da zai amfane shi a lahira ba, tunda mafi yawa farauta ana yin ta ne don kece reni da kuma wasa da makamantansu. Falhamamatu aghfalatu an zikrillah, wannan ita wato kurciya ta ɗauki hankalinsa daga zikiril haqq, wa shagalahu amma yuhimmuhu min salahid daraini, kuma ta ɗauke masa hankali daga abin da zai amfane shi na inganta duniyarsa da lahirarsa. Sai ce wa amma ittikhazul hamami li ghairi zalika fala shay'a fi. Idan ko ba dan kai wasa ka aje wa tantabaru tukwane suna taruwa a gidanka, kana jin ɗan daɗin kukan da suke ɗin nan, ko kuma kai wa kuciya da za ka ga ta zo ta ɓula sili ma ta shiga ciki tana ta haihuwa. Babu ita kuciya ana ci ne da hasbiya, da hasbiya da kuciya ana ci. Na ɗauka sai tantabara da ana ci ko? To ka gani. To da haka mala ya ce wannan hadisi yana koya mana dalilun ala an nashtigala bil la'ib bil hamami min al muharramati. Mutum ya shagala da wasa da duk wata dabba, irin masu siyan aku suna wasa da shi, da masu siyan tsatsewala da kenari wanda za a sa shi in ba yara ba, ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yara ne suke wasa wannan, ya Umair ma fa'alan nughair. Amma kai babba mai hankali mai aiki a gabanka yadda zaka gyara duniyarka da lahirarka, bai kamata ka je ka shagala da wasanni da za su ɗauke maka lokaci ba. Allazi yajibu al-ibtiadu anha, wanda ya kamata a yi nisa daga wannan. Wa yuqasu alal hamami sa'iru tuyur allati tuhbasu fil buyut. Mala ya ce wannan ya hada da duk wanda zai ɗauko keji ya ɗauki tsuntsu ya saka shi a gida ya kulle shi. Me ake wa haka ne? Ana wa kenari, ana yi wa aku, duk a kwance su tafiyarsu. Ana wa beni ma ana mata, ana kama ta ita ma a sa, to duk a kwance su. Tunda ba ci za a yi ba, shagala ne kawai. To duk abin da ba zai shagalatar da kai ya kamata duk a kwance su sanda dare musu. Walastu arda qafasan wa in yakun min zahabi. Wani bature ne duk sanda ya ga a cikin wannan littafin na Qira'atul Rashida ne ko Al-Qira'atul Rashida, cewa wani bature ne duk sanda ya ga mutum yana yawo da tsuntsu na siyarwa sai ya biya shi, sai ya kwance shi ya fita. Sai wani ya tambaye shi, to kai kana asarar kuɗinka, gashi ni ina yawo da tsuntsu na siyarwa a keji, ka biya kuɗin ka ci a kwance shi ya tafi. Sai ce na taɓa shiga kurkuku ne, na san wahalar kurkuku, shi yasa ne alƙawari duk inda na ga ɗaurarre inda zan iya kwance shi to sai na kwance shi. Yace to shi yasa wannan tsuntsun shi ma ɗaurarre ne, don haka a kwance shi ya tafi dajin Allah. Gabatu rabbi gayati, ga ya ce in shiga dajin Allah shine burina. Walastu arda qafasan wa in yakun min zahabi, ban yadda a sa ni a keji a kulle ba, sawa'un ko da kejin nan na gwal ne da zinari, gara a kwance ni in tafi yawon a duniya ina nema. Tagadu khimasan wa taruhu bitana. Annabi alayhi salatu wasalam ya ce law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah, da ya muku arziki irin na tsuntsaye. Ba su da rumfa, ba su da sito, ba su da akawun, na'am, amma kullum sai sun ƙoshi. Ka yi mamaki, wai tsuntsayen nan miliyoyi a ina suke ci ne? Ba sa noma, ba su da rumfa, ba su da gona, amma taghadu khimasan wata ruhu bitana. Da safe za su tayi cikinsu a ɗankware, amma kafin yamma sun ciko shi da hatsi.
To da haka wannan hadisi abin da yake nuna kenan. Wa yaqtulul awqat, sannan yana kashe lokaci, fi mushahadatiha wa ri'ayatiha, wajen kallanta da kuma kiwonta, kiwon ma ya ishe ka, biduni maksabin min dinin au duniyan, ba tare da wani tattali na duniya ko lahira ba. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا يوسف بن عبدة قال حدثنا الحسن قال كان عثمان لا يخطب جمعة إلا أمر بقتل الكلاب وذبح الحمام. Wannan asar ne daga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Ya kasance duk sanda ya juma'a ya ba da huɗubar juma'a, sai ya yi umarni a cikin huɗubarsa cewa a kashe karnuka ko a kori karnuka, a daina ɗaure karnuka a cikin gidaje. Wa zabhil hamami, kuma ya ce duk wanda yake da tantabaru, in dai ba na ci ba ne, na shagala ne wanda za a ɗaure su a gida kawai don a dinga alfahari da su ko kuma a dinga shagala da su, ya ce duk a yanka su, a je a yanka. Saboda kare da kuke gani, duk da an ambaci kare a cikin Alkur'ani a gurare da dama, daga ciki akwai Suratul Kahfi, wa yaquluna sab'atun saminuhum kalbuhum, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, karan Ashabul Kahfi. To sannan kuma Allah ya ba mu misali a Suratul Araf, masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da aka aje kare da gidan da aka aje sura, sura mai butun butumi ko sura mai inuwa ko sura ta zane da ake sawa a jikin garu. Zuwa wani ka shiga gidan sai ka ga ga zanen baba, ga zanen baba, ga zanen kaka, ga zanen mai gidan, kaga kamar gidan zu, duk an kewaye shi da hotuna, kuma wai sai a kuma ya addu'a a ce ta karɓo. Me amfanin aje su? Ba su da wani amfani. Da tattare sa ƙone su, ba su da wani amfani. Ba wani maksab dunawi ko ukhrawi, ba zai amfane ka a duniya ba, zai amfane ka a lahira ba. Abinda za in ka ce tarihi ne, malam, ka bar tarihi da aikin kirki. Tarihin yanzu duk sahabban da suka wuce da tabi'ai da tabi da su Imam Malik, me yasa tarihin su bai mutu ba? Hoto suka bari? Me suka bari? Aiki suka yi, Allah ya sa wa aikin albarka ya karɓa. Malam, kai sadaka jariya, kai masallaci ai ta sallah, a zo a wuce a ce masallacin nan kai ka gina shi. Ka bar rijiya ana ta ɗiban ruwa, a ce rijiyar nan shi ya gina ta. Kai makarantar nan, kai asibitin can, kai laburaren can, kai cibiyar koyar da sana'o'in can, ka ɗauki nauyin yara su je su karatun addini, su karatun zamani, su zo suna amfanar da jama'a, sai a ta rubuta maka lada. Iza matal insanu in qata amaluhu, da ka mutu aikinka ya tsaya. Duk hotunan nan za su jawo maka rigima ne a lahira. Iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin, abinda zai bi ka lahira ba hotonka ba, aikinka. Illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aiki mai kyau mai gudana wanda ka shuka, wanda ko baka nan yana nan. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi, sawa'un na addini ne ko na duniya ne. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ka wa ɗanka tarbiyya ta gari yana ma addu'a, su kenan za su bi ka. Dan ka aje gima-giman hotuna don a tuna da kai, wani ma yana mutuwa za ga ana neman kai da hotunan, kowa ba zai da a tara masa su a ɗakinsa ba. Da an raba gado an ba wata hajiya rumfa, sai ta ce to a fita da waɗannan mana. To a ban mata hotuna a ɗaki, me za ta yi da su? Sai ga ana ta fito da su duk sun kakkare. Nan ku an kashe kuɗi an yi su. Wannan kuɗin da aka kashe, da zuwa aka ɗauki nauyin wani ya je ya karatu, da sai an ci gaba da rubuta maka lada. Wa kalb, haka gidan da yake da kare, mala'ika baya shiga. Ta aka ce me yasa aka ƙi jinin kare haka? Allah ne ya halicci kare, amma baya son a aje shi a gida. Ba ƙin jinin kare aka yi ba, Kare ne ba a so a aje a gida, gidan da ake kwana mai iyali ba a aje kare. Amma kare kana iya aje shi a gona, kai masa training a gona yana hana dabbobi shiga, ko ka yi training ɗinsa na kiwo. In kai training ɗin karnuka, za su hana shanunka da awakinka shiga gonakin mutane. Da sun ga za su shiga gona, su dinga yi musu haushi, su tattara bakin gonar har sai ya wuce. Da haka akwai karen gona, akwai karen kiwo da na noma, da kuma karen farauta. To kaga, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, fakulu mimma amsakna alaikum. Idza arsalta kalbakal muallam, Annabi alaihi salatu wasallam, in ka tura karanka da kai masa horaswa na yadda ake kama farauta, in ya kamo, kace bismillah, ga karanka a hannu, sai ka hango barewa ko gada ko zomo, sai da ya gano sai ka ce bismillah, ka sake shi, don ya kamo ko ba rai sai ka ci. Idan kuka ce kama shi duna, to wannan ba za a ci ba, sai ya kamo da rai a yanka, amma ya mutu ba za a ci ba. Kai don kiyaye shubha ma, ku kuna farauta ku biyu, kai ka san ka'idar farauta, sai ka ce bismillah, ka saki dunanka, shi kuma wancan ya ce kama shi duna, ya sake shi. Sai kuka zo kuka tarar da zomo ko gada ko barewa ta mutu a tsakanin karnukan biyu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba za ka ci ba. Innama sammaita ala kalbika almuallim almuallam. Kai ka sanar ka wato yi bismillah ne akan naka karan, yanzu kuma kana da shubhar karnukan nan biyu, wanda aka yi bismillah don da ba a yi bismillah ba, wanne ne ya kashe wannan dabbar? Sa aka ba za a ci ba, akwai wannan shubhar. Shi yasa ake son a nisanta karnuka daga gidaje. Wasu na sai kai sun ce akara makalla for security. Karen ne zai baka kariya? Kara makalla kare dai zai haushi. Shi ma yanzu ba ko da yaushe yake haushin ba, akwai waɗanda yake haushin, akwai waɗanda baya musu. Wasu kuma sun sa akwai kara, akwai abin da za su jefa masa da ya ce ya mutu kenan. Kawai malam, kai zikiri, ka yi addu'a, kai sadaka, ka ja ƙorafa, ka sa sakata, ka rufe, ka bawa Allah. Amma ka sa kare, ka sa ƙyauraye, ka sa ka yi fensin, ka sa ƙyaure bulletproof, ka sa CC camera, ka sa electronic shock nan, gashi nan dai duk komai ka kewaye gida, amma duk da haka kuma sai ka ƙara da kare, kuma duk da haka baka samu yin bacci ba. Ga ƙarin buzu ma da bulala a bakin gida. Abubuwan ya yi maka yawa a kara makalla. Waɗannan abubuwan ba mai iya kare mu sai Allah. In Allah ka jarabawa mu karɓa mai haƙuri, Allah ya kare mu, dama shine mai karewa. Amma kare ba abin da zai maka. Sannan kare yana raba zumunta, sai ya kori abokanka, ba baba kama bai santa ba, saboda shi yana mu'amala ne da wanda ya sani. To idan ya ga babarka ta zo gidan, sai ya ɗauka ita ma criminal ce, sai mata haushi. To bai santa ba. Yan uwanka da danginka da masu zuwa da abokanka, in da kare, ko muna yara za ka ga duk gidan da yake da kare, za ga gidan ba a zuwa. Wasu ma in sun sa karen, sai ka sun sa "beware of dog". To kaga ko sallama ba za ka yi ba kenan, sai ka wuce. Tuna ce ka yi hankali, gidan da akwai wani katon kare, sai ka wuce, ba sallama ba addu'a. Saboda haka shi yasa kare a aje shi a gona, a aje shi a kamfani, a aje shi a wajen kiwo, a aje shi a wajen farauta. Amma cikin gidan da kake kwana kai da iyalanka, ka kaka sa kare a nan. Amma yanzu Allah ya jarabci Turawa da kare, an jarabce su da kare. Akwai asibitin kare, akwai hotel na abincin karnuka, akwai ɗakin kare, bedroom ɗin kare, da gadon kare, da toilet na kare, da tawul na kare, da kum na kare, da sabulun kare, da har da bargon kare.
Na? Eh, supermarket ne gashi nan komai ana sayar abubuwa ne na karnuka, biskit ɗin kare, waye ɗin kare, niƙaƙƙen ƙashi na kare. Kuma kaga an kwanta da shi gado an rungume shi, hakki suke wa kare. Ka wani ma ya turo min daga New York wani bidiyo da aka ɗaura auren wata baturiya da ita da kare a coci. Ta ce ita ta gwada mutane da yawa ta ga ba su da amana, amma karen nan ta yadda da shi, da shi ne mijinta. Aka je da sahibatul kalbi aka ɗaura masa aure a coci. Kuma har jana'iza ake in kare ya mutu, a taru a dinga ashe karenka ya mutu, ana taya ka, ana mata azi. Kuma a tafi da gawa kare ko a mota ko a ka abu, mai karen yana gaba yana kuka ana masa ta'aziyya. A je abin da kare, a zo a zama makokin kare. Shi za ga mafi yawan ka shiga Turai za ka ta ganin ana ta jan karnuka. Kuma yanzu har ma akwai ƙwararru da suke canzawa karen halitta. Za ga karnuka iri-iri, masu ruwan zaki, masu ruwan kura, masu ruwan damusa, masu gashi har ƙasa, wani ma ba za ka ga idansa ba. Za ka dinda za a yi amfani da kare a je a yi, amma ban da gidan kwana. Kare yana da basira iri-iri, yana da abubuwa da yawa da suke amfanar da mutum ta wani ɓangare, yana kuma da wasu abubuwa da yawa da suke cutar da mutum. Shi yasa babu wani abu da aka ce a wanke shi so bakwai sai abin da kare ya tsoma baki ya lallage. Iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum fale gasilhu sab'a marratin ulahunna biturab. Idan kare ya tsoma baki ya lallage a cikin abin shan ɗayanku, ya wanke shi so bakwai. Wa afir samina biturab, wani ma ya ce ta takwas ɗin a sake sa ƙasa a goge a wanke, to da dai a yi nisa da shi. Wani malam yana ba da wata kissa na wani da ya saba da kare, karen ya zai masa aboki, komai tare suke yi. Sai karen ya mutu, sai ya haɗa babban taro na jana'iza, aka zo ana ta masa ta'aziyya na rasuwar karensa. Kuma sai ya ɗauki karen ya kai shi makabarta inda ake binne mutane, ya je binne karen. Sai mutane suka je suka kai ƙararsa wajen wani alƙalin garin, suka ce bayan wulaƙancin da ya mana na irin kuɗin da ya kashe akan ta'aziyyar kare, kuma ya ɗauki karen nan ya kai shi makabarta ya binne shi. Sai ce a nemo masa shi. Da aka nemo shi, alƙali ya fushi, kai ya za ka yi wa mutane haka bayan asarar kuɗi da facaka da almubazziranci da kai akan jana'izar kare, kuma ka ɗauki karen nan ka kai shi makabarta ta mutane ka binne shi? Sai ce shi ya wasiya ya masa haka. Ice kara, ice ƙwarai, wasiya ya bani, ya ce in ya mutu in binne shi a makabarta, shi yasa na zartar da wasiyarsa. Ya ce kaka rena mana hankali. Ya ce ya yi wata wasiyar ma, ya ce akwai dinare 1000 da ya bari in baka. Ya ce Allah sarki, Allah sarki. Allah sarki. Ya ce wannan jinin karan Ashabul Kahfi, Allah sarki. To saboda haka in ka ga yadda ake makarnuka da ƙasashen Laraba, sai dai kai ta ganin maguna, su ma yanzu fara ɗauko na al'adun na Turawa na yawo da kare, ko ina a shiga da kare. Ita shari'a duk abin da ka ji ta ce ka a yi akwai hikima, ko an gane ko ba a gane ba. Domin ba ma mun tafi neman wai mu gano me yasa ba, a'a, kawai ba za mu yi ba tun da shari'a ta hana. Kuma za mu iya rayuwa babu kare ko mu zauna lafiya. Mu bar shi a inda aka ce a bar shi. Ga garken ka can ka zuba karnukan ka, in za ka tafi farauta ka ɗebe su daga can ka wuce, in za ka tafi kiwo ka ɗauke su daga can ka wuce, in za ka tafi kaza ka ɗauke su daga can ka wuce. Amma ka kawo su gidan da kake kwana da iyalanka ka aje kare, wanda musulunci so yake ai zumunta.
Kaga kare ba zai ba mutanen ƙauye su shigo ba. So yake mai larura izo i sallama ce maka ban ƙoshi ba, in kana da abin ƙoshi ka bashi. So ake a zo a ganka, a yi zumunta, a gaisa. To duk akwai kare shi a gurinsa, duk wanda bai sani ba in ya zo gidan nan criminal ne. To kaga ko musulunci ba zai yarda da abin da zai raba zumunta ba. حدثنا موسى قال حدثنا مبارك عن الحسن قال سمعت عثمان يأمر في خطبته بقتل الكلاب وذبح الحمام. Yace ya ga Sayyidina Usman ko ya ji Sayyidina Usman yana ba da umarni a hudubarsa ta Juma'a cewa a kashe kare, sannan a yanka wato tantabara ko kurciya ko hasbiya. Ita an ce tana yin tsawon rai har shekara 6, kuma tsawon gudunta gaba ɗaya takan yi kilomita 120 a awa guda in ta felle da gudu. Yasa ake kira mota nan Pigeon, Pigeon ko? Saboda tana, in kaga an sawa mota sunan tsuntsu, to tsuntsun mai gudu ne. Irin su jagwa. Jagwa shi mai jagwa ne. Damusa ce ya siririyar nan mai bala'in gudun nan. Don kaga an sa mota wannan, to an ciro, dan ba za ka ɗauko abin da bayi da sauri kuma ka sa abu mai sauri ka ce kuma a yi kasuwa ba. Tunda kaga an sa Pigeon, to kaga kenan ya nuna kenan Pigeon ɗin ita ma Pigeon ɗin ce. Shi yasa aka ɗauko sunan ta aka sa ma mota saboda ta yi gudu irin na waccan tsuntsuwar. To wannan shi da'ifi ne, isnadinsa da'ifi ne. Akwai Muhammad bin Amru wa huwa saduqun lahu awham. Wancan kuma akwai Yusuf bin Abdata layyinul hadis. Sheikh Albani ya ce da'iful isnad mawqufun munqati'un. Babun man kana lahu hajatun fa huwa haqqu an yazhaba ilaihi. Babun da ya ce wanda yake da buƙata shi ya kamata ya tafi wajen buƙatar tasa. Idan na da buƙata a gurinka ne ya kamata in tashi in tafi gurinka. In kana da buƙata a gurina kai kamata ka taho gurina. In ba ka da wata buƙata a gurina, ba ni wata buƙata a gurinka, sai kowa ya zauna inda yake. Mani tashta ilaihi kunta asiruhu, wa man ihtaja ilaika kunta amiruhu, wa man istagana anka fastaganaita anhu fa anta nadhiruhu. Saboda haka tarbiya ce, ba laifi ka tashi ka je ƙofar gidan mutum, ko da ya fi ka shekaru, ko da ka fi shekaru, ko da ka fi shi ilimi, ko da ka fi shi kaza, akwai dalilin da zai sa ka je. Yanzu kana son yan mutum kuma shine almajirinka ne, sai ka kira uban yarinya ƙofar gidan ka ce kai a gaya man ina son ya sama ya zo ya same ni. Na'am, haka ya kamata. Komai talaucinsa tashi ka je gidansa, shine zaka darashta shi, ka darashta kanka, kuma ka darashta yarinyar da zaka auro. Je kai sallama ce kai ne ka zo, a ƙara ya ce haba ai da an kira ni na zo, to sai ya fi jin daɗi da a ce shi ya zo. Yasa ku ga Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da zai ma Mugisu biko, bai kira Zainab, bai kira Barira ba, sai tashi ya je gurinta. Girmansa da matsayinsa, amma sai ya ce tunda biko ne ta zauna zai zo. Ya je kuma da rakiyan Abbas. Kun san wannan bikon ya yi girma, ya kamata in banda akwai matsala a amsa bikon nan. Amma ta ce ya Rasulallah, umarni kake bani koko kana masa shafa'a ne, kana masa biko ne? Ya ce biko nake masa. Ce to ba zan koma ba saboda ba na son sa. In duniyan nan kaf da abin da ke ciki nasa ne, in zai bani ba zan koma gidansa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girgiza kai, kalla Abbas, ce Abbas, kaga yadda Allah yake hada zuciya ko irabata. Shi yana cewa da duniyan nan tasa ce da abin da ke ciki zai bata dan ta yadda ta dawo. Ita kuma tana cewa da duniyan nan da abin da ke ciki nasa ne ya bata ba za ta dawo ba. Me ya kamata a yi? A haƙura. Sai aka haƙura kawai. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا يحيى بن أيوب قال حدثني عقيل بن خالد أن سعيد بن سليمان بن زيد بن ثابت حدثه عن أبيه عن جده زيد بن ثابت أن عمر بن الخطاب جاءه يستأذن عليه يوما. وترانا سيدنا عمر يا تاشي da kansa ya tafi gidan Zaid bin Thabit. Yasta'zinu alaihi yawman, yaze ace ai mun sallama da shi. Fa azina lahu, sai masa izini, wa ra'asuhu fi yadi jariyatin lahu turajjiluhu, ga kuma kansa a hannun wata sadakansa tana masa tsifa. Fa naza'a ra'sahu, sai fusge kansa. Fa qala lahu Umaru: da'aha turajjiluka. Yace a'a, ai ba matsala, ƙyale ta ta ci gaba da maka tsifa, mun ko mu ci gaba da bayani. Fa qala: ya amiral mu'minin, law arsalta ilayya ji'tuka, da aikowa kai ai da nazo. Fa qala Umar: innamal hajatu li, ai ni ne mai buƙatar. Kun ga girmama. Zaid bin Thabit shine sakataren majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bashi kwanya ɗin nan, wanda ya je ya karatu na koyan yaren Yahudanci a kwana 17, kuma gangaren ɗin Alƙur'anin nan. Shi ya zama sakatare na kwamitin da aka kafa na tattara ƙira'o'i da lafazi na Alƙur'ani, ga lafazi ga rubutu. Amma sai da Umar ya tashi a matsayinsa na Amiral Muminin ya tafi gidansa, ya je ya sallama da shi. Lokacin shi kuma ya ba da kansa ana taje. Ashe kaga akwai zaman lafiya, mata ka ya kamata ta dinga taje maka kai, ta dinga sa maka kwalli, ta dinga maka gyaran fuska, ta dinga shafa maka mai, ku je ku yi wanka tare. Duk wannan yana nan a shari'a ko inda zaman lafiya, duk waɗannan abubuwan suna ƙara danƙon soyayya. Sai na Umar ya ce ta ci gaba da maka tsifa. Ya ce a ya amiral muminina, ai da ka aiko na zo. Ya ce a'a, ni nake da buƙata, ai ni ya kamata in zo. Yanzu kaga mutum a ce baƙonsa shine Sayyidina Umar, akwai daɗi. Haka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa da Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce wai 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 wai, aiko ba wanda ya fi ni baki a duk duniyar nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar su zo gidanka. Sai ya ce maza a yanka awaki, maza maza. Annabi sai ya ce a nisanci mai ba da mai shayarwa, ka a yanka manya manya. Nan da na aka yanka, aka masu fiɗa suna na an feɗe har an tsora an gasa har an fara kawowa. To sahabbai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansu murna suke yi. Ya je gidansu Anas, Ummu Mulaika kaka Anas ta ɗauko tabarma, ta yi baki ma saboda ta daɗe a aje, aka karkaɗe aka yafa mata ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari in muku sallah. Ya sallar duha a gidan. Da ya gama sai yake addu'a, tace ga ɗana Anas ka sa shi addu'a. Yace Allah ka bashi tsawon rai, Allah ka bashi dukiya, ka bashi 'ya'ya, ka sa shi aljanna. Malam, duk buƙatar ɗan adam gaba ɗaya ta ƙare abu hudun nan. Ba ka son ka mutu da wuri, ba ka son ka tsiyace, ba sa son ka rasa 'ya'ya, ko ba ka son ka shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa, ya aure roƙa wa Anas waɗannan buƙatun guda huɗu. Ma yu'khazu min al-athar, abinda zai koya yake koya mana wannan shine bayanu anna Umara kana fi tawadu'i gayatan, yana nuna mana matsayin Sayyidina Umar mutum ne mai tawadu'un gaske. Bayanu anna al-mar'a lahu an yastakhdima jariyatahu fi shu'unihi al-khassa, sannan an ba mutum dama ya sa baiwarsa ta yi masa hidima ta musamman. Wal hadisu lahu baqiya akhrajahu al-Baihaqi fi kitab Fara'id Sunan Kubra. Ihtiramu sahaba ba'dihim ba'dan, sanai da sahabbai suke girmama junansu. Tauqirul ulama, da kuma girmama malamai, domin shi Zaid bin Thabit a matsayin babban malami yake na Alqur'ani, shi kuma Sayyidina Umar gashi malami kuma gashi amirul mu'minin, amma duk da haka shugaba ya tashi ya tafi gidan malami, to akwai kima. Idan duk sanda kaga shugaba yana zuwa gidan malamai, to akwai kima. To ya ce kuma wa immatul muslimina salihin, sannan kuma a dinga girmama wato abin nan, a dinga girmama shugabannin musulmi nagartattu. Babun iza tanakha'a wa huwa ma'al qawm, babun da ya ce idan mutum yayi kakin majina kuma yana cikin jama'a, a ina kamata ya tofa?
Ka san dai ƙazanta ce ka koma jina, kowa kallon ka yake gaya za ka yi da ita. In ka haɗiye a ce ma ƙazami, in ka zuba a gurin a ce maka ƙazami. Ƙara ma in kana da tishu ka zuba a kai ka nannaɗe, ka duba ka gan akwai wata bola ko akwai wani abin shara, kwandon shara, ka je ka jefa a ci. Wato Imam Bukhari ba abin da ya bari a littafin nan. Hatta wani abin da muke ganin sa ba komai ba, shi ma abu ne da zai iya sa wani ya ji ba daɗi. Hatta ana cin abinci, wani zaka ga ana cin abinci yana magana, ragowar abincin yana furzowa ciki. Wani yana cin abinci yana sosa hanci, wani yana cin abinci yana taɓa kunne. Duk abin ƙazanta, wani kawai ci yake dai a gurin ba zai tashi ba, amma duk ya gaji da cin abinci. Sai ka ya ce na ƙoshi, ba kuma ƙoshi ya ba, ƙazanta ya ga ana yi. حدثنا موسى عن حماد بن سلمة قال أخبرنا ثابت عن عبد الرحمن بن عياش القرشي عن أبي هريرة قال: إذا تنخأ بين يدي القوم فليواري بكفيه حتى تقع نخاءته على الأرض. Yace iza tanakha'a, idan mutum ya yi kaki, baina yadayil qaumi, a gaban jama'a, falyuwari bi kaffaihi, ya ɓoye abin da tafukan hannunsa, hatta taqa nukha'atuhu ila al-ardi, har sai abin ya fada akan ƙasa. Wa iza sama falyaddahin wala yura alai athar sawm. Yace idan ko mutum yana azumi, kada ya bari bakinsa ya bushe ha ga alamar cewa azumi yake, ya nemi dan mai ya shafa haka, ya ɓoye ibada. Mun san ɓoyayyar ibada tana mutum amfani ne a ranar da zai mutu. Dole ka nemi wata ibada da kake yin ta a ɓoye, ba wanda ya santa duk duniya nan sai Allah. Kakka ba kowa labarinta. Aiki ne na nafila mai mahimmanci, ka ɓoye shi, kai ta yinsa ba wanda ya sani, sawa'un sadaka ne, sawa'un ibada ne. An ce a cikin tabi'ai akwai wanda ya shekara 20 yana azumi, matarsa bata sani ba. Sai aka sani. Mutum ɗaya ne ya sani a kasuwa, wanda in an ya tashi tahowa kasuwa zai taho da abincin rana, in ya zo sai ya bayar da abincin. Ita za ta ɗauka ya fita da abinci ya ci na rana, amma duk abincin nan da take na shekara 20 ake fita da shi kasuwa baya ci. Sai bayan ya rasu yaron sai yake faɗa, ya ce mutumin nan fa ni ban taɓa ganin ya ci abincin rana ba. Matarsa ta ce ni ko ban taɓa ganin ya ci na safe ba. Suka ce wallahi to azumi yake yi, duk a shekarun na azumi yake. Haka Ali Zainal Abidina zai siyo alkama a niƙa ta koma gari saboda talaka a hutar da shi. Wato in za ka ba mutum abu ka hutar da shi wahala. Yanzu ka ɗau masara ka kai wa talaka, ka yi aikin lada amma ka ba shi wahala. To a ce ka kai ta niƙa, a surfa, a niƙa, a tankaɗe garin mai laushi, ka zuba a leda ka ɗaure ka kai masa, to ya fi samun lada. Duk da ka ba shi masara fa za ka samu lada, amma in ka rage masa wahalhalun da masara za ta jawo, kuma ka ɗan ɗora wani abu akan garin. Duk sanda kai wa mutum sauƙi a cikin abin da za ka bai saboda Allah, to ladan ya fi yawa. Domin ka ajiye masara kwano 5, ca zai to yanzu in ba siyar da kwano 2 ba, ba zai iya sarrafa ukun ba, saboda hidimar da za a wa ukun sai an yi asarar biyun. Shine za a kai niƙa, za a kai sirfe, za a yi miya, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan lokacin ma in akwai yunwa ta gaggawa, kafin a gama wannan ma wani ya jigata. Amma aka kai masa shi a shirye. To haka Ali Zainal Abidin yake, sai ki ɗauki garin, sai an yi niƙan an kawo gidansa an aje, sai ya sallar mutanen da daddare, sai ƙunƙunsa ya ƙunƙunsa, sai fita kamar 12n dare, sai dinga yin sallama gidajen marayu, diya list ɗinsu, da iya da mata da ba su da aure, da tsofaffi da makafi da waɗanda suke ba su da ƙarfi, duk sai ya je ka kai musu. Da ya yi sallama an ƙwanƙwasa sai ya ajiye, dama ya rufe fuskarsa sai ya wuce, sai ya ajiye sai ya wuce, sai ya ajiye sai ya wuce. Sai dai da safe a ta sa albarka, Allah sarki, wani bawan Allah yana ta kai mana kaza, har da shi a cikin masu ba wanda ake ba labarin, ba san shi ba ne. Sai da ya rasu sai jama'a suka ji shiru.
Ce wa me yake faruwa ne? Tun da Ali Zainul Abidina ya rasu, marayu suke complain cewa akwai wani mai kai musu gari suna yin abinci da tsofaffi, yanzu babu. To sai mai masa wanka ya ce, to ni kuma da muna masa wanka na ga tambarin ɗaukan kaya akan kafaɗunsa. Sai aka ce to wallahi shine, shine, shine. Sai bayan ya tafi wurin Allah sannan aka san me yayi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labarin wani mai arziki da yake fita da daddare cikin duhu, da ya gamu da kai kafin ka ya san kai waye ya danka maka kuɗi ya wuce. Ya fita da daddare sai ga karuwa ta fito karuwanci da daddare da maƙudan kuɗi, sai danka mata sai ya wuce. Sai karuwa ta faɗa, wallahi jiya wani ya ban kuɗi ne ta mamaki. Sai ji labari ana an ba karuwa kuɗi. Sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah, dukiyan nan na fitar da ita ne in aikin alheri, kuma gashi ta faɗa hannun karuwa. Ko bai kamata in je in karɓo abuna ba, ko bai kamata in ce ni na baya ba. Ya ja bakin sa ya shiru, ya ce amma gobe zan kuma yin wata. Ya sake ɗaukan maƙudan kuɗi, da ya fita kuma sai haɗu da ɓarawo. Bai san ɓarawo ne ya fito sata ba, ko ɓarawo ya ji an ce assalamu alaikum, yana jiyo aka danƙa masa kuɗi. Shi da zai haura ya ɗauko kuma an bashi hannu da hannu. To sai ya sanar, ya ku jama'a, wallahi ban yi sata ba, kuɗin na wani ne ya bani hannu da hannu. Sai aka yi ta labari, jiya an ba ɓarawo kuɗi. Sai sake ɗaga hannu da ce, Allah, kuma yau kuɗin kaga ɓarawo kuma shi ya fi son ya ba mutumin kirki. Bari ku ga wani abu na Allah. Sai sake ɗiban wasu kuɗin masu yawa, bai karaya ba. Shi a zatansa ai sadaka ba za ta yi amfani ba sai ta faɗa hannun mutumin kirki. Sai sake fidda wata, yana ga kamar ba a karɓi ta farko ba, ba a karɓi ta biyu ba. Da ya fitar da uku kuma sai ya ba wa mai mawadaci. Sai ya zo ya kwanta kuma ya tagume ce, to ni dai abin ko ba a son abubuwan nan nawa. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki, a mafarkin aka ce masa duka wannan sadakoki kai da uku Allah ya karɓa. Na farko wannan karuwa da ka bata wannan kuɗi ta tuba, yanzu ta samu jari, ta kama sana'a. Dama matsalar rayuwa ce shiga da ita karuwancin, yanzu ta tuba. Kuma na ga wannan lokacin muna Hizba, za a kawo karuwai da yawa, wallahi aka yi musu interview sai ka ji babana ne ya mutu, aurena ne ya mutu, rashin taimako, rashin kaza. In ka ce to kina son ki bar karuwanci a baki jari, ce wallahi malam aka ban jari zan bar karuwanci. Kuma ku ga mutane magana, duk wacce ta tuba a daina mata gori. Abu biyu nan in na same shi zan daina. Amma wata ko ta tuba ta gyara halinta ta koma makaranta ta haddace Qur'ani, wani yana riƙe da wancan tsohon tarihin. Sai wani ya zo ya sallama ya ce kai na ga wata ustaziya mai hijabi har ƙasa, tuniyar kirki malam, ce kai ƙyale ta. Ya ce me ta taɓa karuwa. Kai mutanen mu akwai sharri. Wai a da ta taɓa yin kaza a da. Suka ce to wannan yake hana mu tuba. In mun tuba ma sai dai mu tafi inda ba a san mu ba. Amma in dai a area da muke ne, to mutane sun riƙe wannan abu da muka taɓa a baya na kuskure, za su yi ta bin mu da shi. Akwai wanda ya musulunta ba haka ake masa, a ce tubabbe ne, a ce wai tubabban ma laifi ne. Aka ce an karɓi wannan sadakar taka ta farko da ka ba karuwa, sakamakon kuɗin da ka bata ta gyaru. Wannan kuɗin naka Allah ya gyara ta da wannan kuɗin naka, yanzu ta kama sana'a ta daina karuwanci. Allahu akbar. Wannan ɓarawan da ka ba kuɗi shi ma yanzu ya daina sata. Ya ce ashe tun da ma ya samu jari, satan ma ya daina, ya tuba, ya yi istighfari, ya shiga kasuwanci. Yanzu ɓarawo ne a da, amma sakamakon kuɗinka Allah ya shirya da shi ya daina sata. Allah ya karɓa kenan. Na ukun kuma mugun marowaci ne, shi baya ba da kuɗi. Yanzu wannan kuɗin da ka ɗauka ka bashi ka canza masa tunani, ya ga ashe akwai wanda zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi bai san ka ba da daddare a cikin duhu ya baka kuɗi haka. Sai ce ni ma daga yau na tuba daga rowa. Shi ma yanzu yana nan yana ta gina masallatai, makarantu, yana ta aikin kirki. So da haka niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai aka shirye karuwar.
Niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai aka shiri ɓarawon. Niyyarsa Allah ya duba dan ka kuɗin sai tafi a banza, sai ya shiri wannan mai rowar. Malam, ka yi abu dan Allah kawai ka bari. Da kuka abin da ya faru kenan ga waɗannan wato bayan Allah. Da aka ya ce ka ɓoye ibada. Iza sama fal yaddahin, in kana azumi dan goga abu a bakinka, kaka zo kana wani haka kana bacci da rana ce ya kace wallahi jiya kwana ne ina sallah. Ina ruwansa, me ya shafe shi da sallarka? Ka zo da rana kana haka, cika ajiya malam kwana yana sallah, saboda ya ma bacci ma yake ta yi. Kuka ji mutum yana wallahi wata ulcer ce nan take damu, wai shi baya cin abinci. Wani wallahi wata da abin namun jesu. Ka san da ce ake ulcer ciwon ustazai. Amma da ustazai ka ci abincin ka ka koshi aka rama kallawo. Ka gani? Ko mutum ya ki wanke rigar sai ya ki sa riga mai kyau, sai ya ce ai wannan rigar ta ustazai ce. Wata doguwa nan mai kamar fanka. Ya ce wannan riga, amma malam mu kwalliya muke mu ci ado aka rama kallawo. Imam Shafi'i ya ce hassin siyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashshuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu. Fajadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhshal ilaha wa tattaqi ma yahrumu. Wa rathasu sawbika la yaziduka izzatan indal ilahi wa anta abdun mujrimu. Yace Allah ba zai maka hukunci da rigarka sabuwa ko tsohuwa bace a ranar alkiyama. La yanzur ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Komai tsohuwar riga kan baka da ikhlasi baka kan sunna kona kaza. Komai sabuwar riga kan kana da ikhlasi da sunna aljanna za a saka. Riga ba a mata hukunci a gaban Allah. Da haka ka nemi riga ka mai kyau ka sa. Annabi alaihi salatu wasallam yana da riga isasshiya da yake tarar baki da ita, sai ya sa ta in baki suka zo saboda a ga kamala. Duk da za a taro kana da riga mai kyau, sa riga ka mai kyau. Wani gurin wani bai jin tsoron Allah, rigar zai duba ya ce bismillah shigo daga ciki. Amma an gayyace ka taron da invitation a hannunka, ya ce da Allah malam ko zaka dan matsa wannan ya wuce. Amma in ka sha riga ko ba a gayyace ka ce bismillah ko ba shi guri. Riga ka kaɗai sai ta cece ka a wani guri. To shi yasa kan mutum ya kaskanta kansa in yana da hali. Abinda ake so kawai ka samu halal. Allah ya ba mu dacewa. Haka wannan hadisi shine na ƙarshe a wannan babi, cewa a kiyaye a dinga ɓoye ibada kuma a dinga kula da wajen tsattar da yawu da zubar da majina, don kan mutum ya yi abin da za a ga ƙazantarsa ko a ga rashin wayewarsa da rashin sanin ya kamatarsa. To Allah ba mu sa'a, sai mu tashi babun iza haddasa rajulul qauma la yuqbilu ala wahid.